Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Zee 'yar Bariki kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Dafa kanta ta yi tana sauke numfashi a hankali a hankali. Tunaninta gaba ɗaya ya gudu. Ƙwaƙwalwarta ta daina aiki. Ta rasa ma tunanin me za ta yi. Wani gauron numfashi ta sauke tare da kunna motarta ta fara driving a hankali. Gidan Maman Tali ta yanke shawarar zuwa, kamar yadda ta ce wa Jeboy. Sahira bayan ta gama waya da Zee, ta kama kai kawo a falonta tana roƙon Allah ya sa kada Zee ta ƙi ɗaukar shawararta. Allah ya sa kada ta je hotel ɗin nan. Kiran da Zee ta mata ne ya katse mata tunaninta. Ɗauko wayar ta yi ta ga ashe Zee ce. Kamar ta ɗaga sai kuma ta ƙi ɗagawa domin ta san dole Zee za ta so sanin wace ce ita. Ita kuma ba yanzu take son bayyana mata kanta ba. Cikin sanyin jiki ta koma kusa da Jeboy, ranta a matuƙar ɓace. Juyowa ya yi yana dubanta. Ganin sai fesar da numfashi take yi tamkar wadda ta yi tseren gudu. Janyo ta ya jikinsa yana shafa gefen fuskarta ya ce, "Ya dai masoyiyar, na ganki haka kamar ranki a ɓace." Tashi ta daga jikinsa cikin ɓacin rai ta fara magana, "Sai da na gama shiri na, na gama komai, kawai ina kiran wadda na ce maka za ka kai ni gurinta, shine take ce min wai bata nan. Tunda na ce mata zan zo bata ce min bata nan ba, sai da na gama shiryawa ta sannan." Ƙara janyo ta jikinsa ya yi, "Calm down my Tali, shine abin damuwa da zai ɓata miki rai haka? Just forget her, ki zo mu ji daɗin mu." Ya ƙarashe zancen yana shashafa jikinta tare da shinshina ta. Shiru ta yi tana karɓar saƙonsa duk da ranta matuƙar ɓace yake da wargajewar plan ɗinta. Mama tana ɗaki a kwance Zee ta yi sallama. Da sauri mama ta miƙe daga kwancen da take, fuskar ta ɗauke da fara'a, bakinta ya ƙi rufuwa saboda ganin Zee. Ita ma Zee fara'a take ta yi. Gaishe da mama ta fara yi bayan ta zauna a gefen gadon da mama take. "Zee, yau ke ce a gidan nawa? Haba Zee, har na yi fushi kwana da yawa kin ɓuya, kin yi wuyar gani." Dariya Zee ta ce, "Tuba nake yi mama na, a yi haƙuri, wallahi bana fita sosai yanzu kwata-kwata daga gida sai kuma inda zan siyo wani abu a kasuwa." "Ayya, shi yasa na ji ki ɗif. Mama, ina Tali kuwa, ko ta fita?" Nan da nan fuskar mamanta ta sauya, fara'ar da ke fuskarta gaba ɗaya ta ɗauke. Riƙe haɓa ta yi ta ce, "Zee, yanzu sai na yi kwana 3 ban sa Talatu a idona ba. Gwara ma da kullum tana ɗan leƙo ni, amma yanzu sai ta ga dama za ta zo ta bani kuɗi ta wuce." "Subhanallah mama, Tali abin nata har ya kai haka? Ita kuwa me yayi zafi haka mama? Da na mata magana akan haka sai ta ce min wai wani saurayi ta yi sabon kamu shi yasa. Ni kuma gashi na rasa me yasa bana iya tsawatarwa da Tali akan duk abin da za ta yi." Hawaye ya fara zuba daga idanuwan mama. "Wallahi Zee, ni kaɗai na san baƙin cikin da nake ji akan wannan rayuwar da kuke yi. Gashi Tali ita kaɗai gare ni, ita kaɗai Allah ya bani. Maimakon ta yi aure ta haifa min jikoki ni ma in samu zuri'a, amma ta gwammace ta je ta yi ta yawon gararinta." Wani irin tausayin mama ne ya tsirga wa Zee. Kenan ita ma da tana gaban mahaifiyarta haka za ta ji, haka za ta ji baƙin ciki kamar mama, haka zubar da hawayenta a kanta. Kwantarwa da mama hankali ta fara yi da daddaɗan kalamai, ta kuma tabbatarwa da mama za su yi magana da Tali akan rashin ta zuwa duban mama. Ta daɗe suna hira da mama inda mama ta yi mata nasiha tare da faɗa mai ratsa zuciya. Zee har kuka ta yi domin ita kanta ta san abin da take yi ba daidai ba ne, amma ko ta yi niyyar barin rayuwar bariki sai ta ji ta kasa, kamar janta ake yi haka take ji. Sai da ta cika mama da alkhairi sannan suka yi sallama, mama tana ta sa mata albarka tare da mata fatan shiriya. Jikinta a matuƙar sanyaye ta bar gidan mama, zuciyarta cike da tunanin wane ne wanda Tali take tare da shi wanda ya sa har ba ta zuwa duba mama. Wunin ranar gaba ɗaya cikin sanyin jiki Zee ta yi shi, tunanin mahaifanta ya tsaya mata a rai, saɓanin da ko tunaninsu ba ta yi. Mantawa ma take yi da su gaba ɗaya a rayuwarta, ko tunanin gida ba ta yi, ko sunan garinsu aka ambata wani ƙunci take ji, balle ma ta yi tunanin komawa. Amma a 'yan watannin nan tunanin gida yana yawan faɗo mata a rai. Bayan magariba Tali ta zo gidan nata da kaya niƙi-niƙi na ci da na shafe-shafe da kayan sawa. Jeboy ne ya kawo wa Tali saboda ya faranta mata akan ɓacin ran da ƙawarta ta sa ta. Ai ko Tali ta ji daɗi sosai. Ajiya ta kawo wa Zee saboda ta san duk ƙawar da ta kai wa sai ta taɓa mata, Zee ce kawai ba za ta taɓa mata ba, shi ya sa ta kawo mata. Sun sha hira sosai inda Zee ta yi wa Tali faɗa sosai akan rashin zuwa duba mama. Ita kuma ta tabbatar mata za ta gyara insha Allah. Bayan sati ɗaya Tali ce ta fito cikin shirinta tsaf na fita cikin wata shegiyar riga net wadda ta matuƙar kama ta tare da bayyana surorin jikinta. Sahira na falon gidanta a zaune tare da wata ƙawarta suna hira. Tali ta fito, kallonta Sahira ta ce, "Ta waje na sai ina haka irin wannan kyau da kika ɗauka haka?" Juyi Tali ta yi tana wani farda ido ta ce, "Gidan Zee zani in fara aiwatar da aikin da na ce miki zan yi." Murmushi Sahira ta ce, "Gaskiya ne ta waje na, Allah ya bada sa'a Mrs. J-boy." Wani daɗi ne ya ziyarci Tali jin abin da Sahira ta ce na danganta ta da habibinta. "Amin mai Sahira, sai na dawo." Har Tali ta nufi ƙofa Sahira ta tsayar da ita. "Am mai Tali, dama tun ɗazu nake jiran ki ki fito na tambaye ki kuɗi." "Kuɗi kuma?" Tali ta tambaya tana ɓata fuska. "Eh mai Tali, kwana biyun nan na yi weak ne, na san ke kuma yanzu kina gari, shi yasa na tambaye ki ko 200K ne." Ware ido Tali ta yi waje tana wa Sahira wani kallon banza. "Gaskiya Sahira ba ni da ita, kuɗin ya yi yawa. Na ma yi tunanin irin 10K kike so ko 20K da na baki, amma gaskiya ba ni da 200K." Tana gama faɗar haka ta yi ficewarta ba tare da ta jira me Sahira za ta ce ba. Kutumar ni Tali za ta yi wa haka? Tana zaune a gidana, ta ci abinci na, ta yi wanka da sabulu na, ta shafa mayuka na. Ban taɓa nuna mata ɓacin rai ba ko na canza mata fuska, amma ni yau akan 200K take min haka. Za ta sani, za ta san ta yi da ni Sahira, wallahi sai na sa wa kwaɓarta ruwa, sai na hargitsa mata duk wani shirinta nan kusa ba da nisa ba. Ko da Tali ta je gidan Zee sai ta tarar da J-boy a falo. Da ta tambaye shi ina Zee, ya ce mata wanka take yi. Zama ta yi a kusa da shi tana jifan shi da wani irin shu'umin kallo. Kallon ta yi ya mata murmushi tare da kashe mata ido. "Kin yi kyau," ya furta mata hakan a hankali. Lumshe idonta ta yi cikin jin daɗi, fuskar ta ta matso dab da shi ta busa masa iskar bakinta a fuskar shi. Hannunta ta kai ta fara shafa bayan kunnensa zuwa wuyansa. Ƙoƙarin danne mitarsa yake yi saboda kar Zee ta fito ta kama su. Amma salon Tali ya rikita shi. Ga ƙamshin turaren da ta sa gaba ɗaya ya rikita shi. Janyo ta yi jikinsa tare da haɗa bakinsu yana sakar mata wani zazzafan kiss, sucking lips ɗinta ya fara yi cikin ƙwarewa. Hannunsa ya kai yana shafa saman breast ɗinta da yake a waje. Tali sai lumshe ido take yi tana ƙara tura masa ƙirjinta. Kusan 15 minutes ya sake ta saboda jin motsin Zee. Idanuwansa gaba ɗaya ya kaɗa ya yi jajir saboda fitina. Numfashinsa na fita da sauri da sauri. Ƙara matsowa Tali ta yi jikinsa tana ƙoƙarin rungume shi. Da sauri ya ja baya tare da nuna mata ƙofar ɗakin da Zee take. Fahimtar abin yake nufi ya sa ta tashi ta koma kujerar da ke fuskantarsa tana maida numfashi tare da mammatsa cinyoyinta. Gyara rigarta ta yi da J-boy ya buɗe mata. Zee ce ta fito zuwa falon, da matuƙar mamaki take kallon layi. Kallonta ta yi ta kalli J-boy da tuni ya saita natsuwarsa. Ya wani matse yana latsa wayarsa tamkar ba abin da ya faru. Kallonsa kawai Zee ta tsaya tana yi, ta kalli wannan ta kalli wancan. Ajiyar zuciya ta sauke tana duban Tali ta ce, "Tali, yaushe kika shigo gidan nan?" Numfashi Tali ta ja ta ce, "Tun ɗazu na shigo. J-boy ya ce min kina wanka, amma shine ko motsin ki ban ji ba, ke da ba kya zama guri ɗaya." Hararta Tali cikin wasa, "Tunda ni tsuntsa ce ko? Yau kuma gashi ai kin ganni na zauna bana mutsu-mutsun." Kafin Zee ta yi magana J-boy ya riga ta, "Bari na fita tunda ni ba kya ta ni. Ko kula ni ma baki ba. Kina ta ƙawarki." Dariya suka yi saboda yanda ya yi maganar kamar wani yaro ƙarami. Miƙewa ya yi shi ma yana dariyar. Wucewa Zee zai ɗan fita. "A dawo lafiya," ta masa. Faƙar idon Zee ya yi ya kwashe Tali ido. Sannan ya fice daga falon. Duban Tali Zee ta yi ta ce, "Bestie na, kin san me yasa na kira ki? Wani guy ne, ban san shi ba, ban ma san ina ya samu numban ta ba. Amma kullum sai ya mun text, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Bari na nuna miki gani." Wayarta da ke hannunta ta ɗauko ta ba wa Tali. Karɓa Tali ta yi ta fara karantawa tun daga farkon message ɗin da ya fara wa Zee. Kalamai ake amfani da su masu ma'ana da tsuma zuciya ga nuna tsantsar soyayya. Amma fa daga gani kalaman mai yin message ɗin ka san jarumin namiji ne mara ɗaukar wargi. Ai Tali ji ta yi dama ita ake wa wannan text ɗin, za ta so ganin wannan guy ɗin. Taɓa baki ta yi bayan ta gama karantawa, "Ki rabu da shi, irin ɗan jagaliyan nan ne marasa aikin yi." Ba tare da tunanin komai ba Zee ta ce, "To shikenan, amma da zuciyata har ta fara ɗokin ganinsa." "No, kar ki wani yi ɗokin ganinsa. Kada wannan kalaman nasu ya yaudare ki. Ba wani son ki yake ba. Da son ki yake ai da ya bayyana miki kansa." "Shikenan bestie, abin da kika ce haka za a yi. Dama na kira ki ne ki bani shawara a kai. Bari na kawo miki abin taɓawa." Zee ta faɗa haka tana miƙewa. Bin bayanta Tali ta yi da harara, wayar ta ɗauka dama.
Ta san key ɗin Zee. Sauri sauri kafin Zee ta dawo ta ɗauki lambar da aka yi wa Zee text ta mayar ta ajiye mata. Cake ta kawo mata da meat pie da drinks. "Gashi nan mai Tali, ɗazun nan nayi shine na ajiye miki naki." "Kai my Zee, na gode sosai, dama 2 days na yi missing ɗin snacks ɗinki." Dariya Zee ta ce, "Gashi nan yau sai ki ci ki ƙoshi." Tali tana ci suna hira har mintuna da yawa suka shuɗe. Tali tunanin kawai yadda za ta zuba wa Zee magani a abinci take, wata dabara ce ta faɗo mata. "My Zee, yau ba za ki girki ba ne? Na ga har time ya ƙure kina zaune kina kallo." Kallon ta Zee ta yi ta ce, "Kina ji yunwa ne Tali? Yau na yi kayan snacks ɗin nan, su zan ci anjima da daddare. Sai dai Jeba idan ba zai ci ba na masa girki." "Ok, ba ma yunwa nake ji ba, kawai dai yau ina sha'awar yin girki ne." Da mamaki Zee take kallon Tali domin tunda take da ita ba ta taɓa ganin ta tana girki ba ko wani aikin gida. Shegen son jiki ne da ita ga shegen ci. "Girki kuma Tali, ke ɗin ce za ki yi girki kamar gaske? Oh, wasa ma kike? Ɗauka abun." "Wallahi da gaske nake, kawai yau da sha'awar girki na tashi." Dariya Zee ta ce, "Ai baki iya ba." Ta ci gaba da yi wa Tali dariya. Ɓata rai Tali ta yi, "Ki bari ki gwada mana sai ki tabbatar da na iya ko ban iya ba. Ai ba musu, ga kicin nan ki shiga ki girka. Yau za mu ci girkin Tali, zan ga kin iya ko baki iya ba." Zuciyarta cike da tsananin murna da ɗoki ta nufi kicin ɗin Zee. Cikinta har rawa yake yi, Zee dai dariya take ta mata. Jollof ɗin taliya ta yanke shawarar yi saboda za ta fi yi mata sauri. Attarugu ta jajjaga da sauran kayan haɗi ta ɗora a kan gas ta cika uban kayan yaji. Ita a nufinta taliyar ta yi ja yanda idan ta sa maganinta ba za a gane ba. Mai ta zuba ta soya kayan miyan. Zee ce ta leƙo kicin ɗin tana tsokanar ta, banza ta mata. Bata kula ta ba ta ci gaba da aikinta. "Shikenan, tunda ba za ki kula ni ba bari na je na yi sallah, a ci gaba da aiki manyan mata." Bayan kayan miya ya soyu ta zuba masa ruwa, fitowa falo ta yi sadaf sadaf ta zuge jakarta ta ɗauko maganinta a kwalba ta zura a cikin bra ɗinta. Leƙa ɗakin Zee ta yi ta ga har lokacin sallah take yi. Komawa kicin ta yi ta ɗauko maganin ta buɗe tare da buɗe tukunyar. Waige-waige ta fara yi na rashin gaskiya, jin bata ji motsin komai ba yasa ta fara zuba maganin a cikin girkin da yake ta zaɓaɓɓaka. Sauri ta yi ta juye tare da maida kwalbar cikin bra ɗinta. Kamar saukar aradu ta ji muryar Zee tana faɗin, "Tali, me kika zuba min a cikin abinci?" Jama'a, yau muka kamo ƙarshen wannan littafin mai suna Zee 'yar bariki kashi na 19.